Duk kyakkyawar manufar shugaban ƙasa, idan ka ɗauki majalisa ka bashi ya sa ta aljihunsa, to ka lalata dimokuraɗiyya. Duk wanda suke surutu yanzu, ba irin maganar da ba mu faɗa ba, ba irin barazanar da ba a yi mana ba, cewa a zaɓen shugabannin majalisa a zaɓi mutane daga nan. Idan yanzu an fara kawo wasu manufofi waɗanda mutane ba su ji daɗi ba, laifin Kawu ne koko waɗannan ne da suka tafi suka zaɓi shugabannin majalisa? Haraji na Najeriya, a matsayinmu is very clear. Matsayinmu a tsaye yake, abinda mutanenmu suke so shi muke so, kuma shi za mu je mu yi. Ba na so na mai da martani ga maganganun social media ko maganganu na rediyo, amma ina son tabbatarwa da mutane, kafin kowa ya fara maganar irin waɗannan manufofin, sai da na zagaya duk inda na yi magana, sai da na ji hankalin mutane cewa a fito a samar da canji a Najeriya don gudun irin waɗannan abubuwa. Ba irin magana da ban yi ba, duk inda na zagaya sai da na gaya wa mutane. Ina jin muna Balare, sai da na ja hankalin mutane, a nan na fara yi musu magana cewa wannan dawar da suke saya ko masara, wannan kuɗin inji niƙa da suke biya, su je su bincika, sai da na gaya musu sai ya ninka. A lokacin da yawa ba sa iya yin magana, waɗanda ma suke jam'iyyarmu ba za ka ji sun buɗe baki sun soki jam'iyyar APC ba, amma na tsaya tsayin daka sai da na aika da saƙo wajen kowa ya ji kada a je a aiwatar da wannan abin. Aka yi zaɓe, mun ga yadda zaɓe ya kaya, mun karɓi sakamakon zaɓe. An tafi matsayi na biyu, shine na zaɓen shugabannin majalisa. Na gaya musu, na faɗa a dukkanin gidajen talabijin ɗin da suke Najeriya, na faɗa a Kano, na tara mutane na yi musu magana cewa akwai hatsari a dimokuraɗiyya, musamman ta shugaba mai cikakken iko. Duk ingancin shugaban ƙasa, duk kyakkyawar manufar shugaban ƙasa, idan ka ɗauki majalisa ka bashi ya sa ta aljihunsa, to ka lalata dimokuraɗiyya. Duk wanda suke surutu yanzu, ba irin maganar da ba mu faɗa ba, ba irin barazanar da ba a yi mana ba, cewa a zaɓen shugabannin majalisa a zaɓi mutane daga nan. Mun san mutanen da suka tafi suka ringa cewa mu su Kawu neman magana suke yi ko rigima suke nema. Muka ce shikenan, aka kada mu da 'yar ƙuri'a da bata kai ta kawo ba. Muka ce mun amsa, za mu jira kowa a freedom a rannan, haka na faɗa. Za mu jira kowa zai gani a idansa. Idan yanzu an fara kawo wasu manufofi waɗanda mutane ba su ji daɗi ba, laifin Kawu ne koko waɗannan ne da suka tafi suka zaɓi shugabannin majalisa? Mutum ya ci shugaban ƙasa, ba daga cikinku yake ba, dukkan manufarsa 'yan majalisa da za su taka masa birki kuka ɗauka kuka ba shi kyauta. Sai yanzu ake kame-kame. Mu duk abin da za mu yi ba wai za mu yi don ka ji daɗi ba. Wanda suke neman farin jinin siyasa yanzu su suke ta magana a kan wannan maganar tax. Na yi magana a Channel TV wadda ba wanda bai gani ba. Na yi a Global TV ba wanda bai gani ba. Na yi hira da 'yan jarida tun kafin a kawo wannan kudirin haraji, na ce yana da matsala. Kuma alhamdulillahi, waɗanda suka yi ƙoƙari wajen fito da abin da ke cikin wannan haraji tun daga farkon sanda suka fara, mu biyu ko mu uku haka muka zauna tare da su, muka ta yin aiki har muka fitowa da ƙasa ko kuma wannan yanki namu abin manufofi da abin da ke cikin wannan haraji. Don haka a wannan harka babu wanda zai tilasta ko ya tsorata mu ko ya kaɗa mana ganye kawai wai dan sai mun yi abin da yake so. Wannan kam kai da ganin mu ka san ba wanda za mu ji tsoron wani ba. Mun yi magana lokacin da ba a iya magana. Mun yi magana lokacin da ba a iya magana. Mun yi magana lokacin da ba a iya magana. Waɗanda suka yi suka je suka jefa mu a cikin wannan al'amarin, har da 'yan cikin jam'iyyar mu muna nan suna nan sun san me suka janyo wa al'umma.